Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammadin wa alihi wa ashabihi wattabi'in, amma ba'd. Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukan ce muku gaba ɗayanku taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa muku, Allah ya maimaita muna. Muna yi al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta barka da sallah. A daidai wannan lokaci tunatarwar da za mu yi ta shahi ne naman layya. Abu ne sananne a gare ku cewa al'ummar musulmai a yau sun yi sallah, sannan kuma sun yanka dabbobinsu na layya, kuma suna ci gaba da yanka. Da haka ya dace mu faɗakar da musulmai game da abin da ya shahi naman layya, saboda ya zamanto mu unhwana da karantarwar musulunci game da naman layya. ‘Yan uwa musulmai, musulunci ya karantar da cewa mutum yakan ci daga naman shi na layya, kuma mutum yakan yi sadaka daga wannan naman na layya, sannan mutum yakan iya yin kyauta a cikin wannan nama na layya, sannan mutum yakan iya ajiye wani ɓangare daga cikin naman nashi na layya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana an yi yunwa, mutane suka shiga cikin tsanani da buƙata. Da sahabbai suka yi layya a wannan shekara, sai Annabi ya ce kada kowa ya ajiye nama sama da kwana 3, saboda me? Ana cikin tsananin yunwa, ana cikin buƙata. Amma daga baya da Allah ya yulwanta aka samu sassaucin rayuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ku ci daga cikin wannan nama naku, sannan ku aje abin da kuka ga dama, sannan kuma ku ainihin yi sadaka. Da wannan malamai suke cewa ba laihi mutum yana iya aje naman layya, amma idan ya zamanto garin da kake ko a inda kake rayuwa musulmai suna cikin tsanani, suna cikin buƙata, suna cikin rishi, to kada ka aje naman layya 'yan uwanka musulmai suna cikin buƙata da yunwa. Allah madaukakin sarki ya gaya a cikin Alkur'ani yake cewa fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Ku ci daga cikin wannan naman naku, sannan ku ciyar da talakawa mabukata daga wannan nama din naku. 'Yan uwa musulmai, idan ka tsaya ka natsu, ka kalli sha'anin naman layya da irin yadda musulunci ya tsara al'amarin shi, za ka ga akwai ma'anoni da hikimomi guda uku alal aƙalla. Hikima ta farko, akwai gode ma ni'imar Allah a ciki. A lokacin da Allah ya baka kuɗi ka sayi wannan ragon layyan kuma ka ci wannan nama ɗin, kaga Allah ya maka ni'ima. Sannan kuma abin da yake a kanka idan ka ci wannan naman ka gode ma Allah akan wannan ni'ima ɗin. Godiyar da za ka yi ma Allah ta alhamdulillah takan iya zama dalilin da ke sa Allah ya yarda da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa Allah yakan yarda da bawan shi sanadiyar wani abincin da za ya ci ya gode ma Allah. Da haka idan ka ci abinci ka gode ma Allah, ka ci alhamdulillah. Wannan hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu da ke cikin naman layya, naman layya akwai ibada wadda take rataye gare shi. Shine bayan ka yi layyar saboda Allah, yanzu kuma naman da yake a hannunka kana iya yin ibada da shi hawwara yau. Shine mai abin da Annabi ya ce a yi sadaka a ciki. Yin wannan sadaka ɗin, kaga sadaka ibada ce, kuma sadaka takan sa Allah ya karkare wa mutum zunuban shi, kamar yadda Annabi ya gayi sallallahu alaihi wasallam cewa sadaka tana karkare zunubai kamar yadda huta take, kamar yadda ruwa suke kashe huta. Kuma Annabi ya gayi sallallahu alaihi wasallam cewa a gobe tashin kiyama kowa yana tsayawa ƙarƙashin innuwar sadaka shi ce. To kaga a lokacin da ka ɗiba cikin wannan naman naka na layya, ka yi sadaka da shi, ka yi ibada, ka bauta ma Allah. Sannan abu na uku, naman layya yakan ƙara ƙarhin zumunta da soyayya da ƙauna a tsakanin musulmai. Shi yasa ya halatta ka yi kyauta a cikin shi, ko da ba da sunan sadaka ba. Ko da mutum ya yi layya amma masoyinka ne, ɗan uwanka ne, ko maƙwabcinka ne misali, saboda ƙarin ƙarhin zumunta, ko da ba da niyyar sadaka ba, da niyyar kyauta, sai ka ɗiba sai ka bashi. Kaga wannan sai zamanto me? Sai ya zamanto ya ƙara ƙarhin zumunta da ɗan uwantakar da ke tsakanin musulmai. Shi yasa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, musulmai ƴan uwan juna ne. Kaga akalla akwai hikimomi guda uku game da naman layya. Ƴan uwa musulmai, kada ya zamanto muna rabon naman layya irin rabon da baya da ma'ana, shine wane ya kamin in kai mai, ya zamanto kawai kamar abin da ka ba da ni aka maido ma. Mu dubi mabukata.
Sai mu rinka ba su suka hi cancanta. Amma wanda yake masoyinka ne, wanda ka so ka yi mai kyauta, ba a hana ka ba. Amma kada ya zamanto gaba ɗayan naman da aka yi tarabawa talakawa su bai isa gare su ba, wanda kuma suna cikin buƙata, suna cikin alhini na rashin wannan nama ɗin, saboda su ba su samu ikon iya yin layyar ba. Sannan wa musulmai, babu wani dalili da iya iyakance, dalili ingantacce cewa ga bakin abin da za ka yi sadaka, ga bakin abin da za ka ci, ga bakin abin da za ka aje. Na'am, malamai sun yi maganganu, akwai malaman da ke cewa ka kasa naman gida uku, akwai malaman da su ga abin da ba haka ba. Lakin sai dai yan uwa musulmai, al'amarin akwai yulwa ciki, dan babu abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma abin da ya inganta wanda ke nuna dole sai ka raba naman ka gida uku. Kawai abin da ake so, ka ci, ka yi sadaka, in ta sawwaka ka aje, in ta sawwaka ka yi kyauta ga wayanda suke masoyanka. Wannan duk ya halatta. Ba dole ba ne sai ka yi sadakar ɗaya daga cikin uku. Kana iya ka raba naman biyu, ka yi sadakar ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ka ainihin ci abunka ko abin da ya kama da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.